Da amincewa da yadda na Allah Subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai, da fassara ƙur'ani daidai, da aiki da abin da ƙur'ani yake koya mana dare da rana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana baiwa da rayuwa kan hanya madaidaiciya. Allah Ta'ala ya sa mu fita a cikin duniyan nan muna halin muminai. Muna roƙon Allah Ta'ala, ababen da suka dame mu a ƙasar mu Najeriya, Allah Ta'ala ya magance mana. Jarrabawa ta tsaro, ta gurɓacewan tarbiyya, ta rashin haɗin kai, ta kuma mutuwar zuciya, talauci, babu da makamantansu, muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Abin da yake haƙƙinmu ne kuma, Allah Ta'ala ya ba mu ikon tsayawa a kai don ya taimake mu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 22 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1447, kuma ina fatan yau shine jajiberan karatu. Insha Allah Ta'ala yau shine jajiberan, insha Allah Ta'ala. In an yi darasi 23, insha Allah sai a bar 'yan uwa sauran kwanakin aje a yi ta sallan dare. Yana da muhimmanci saboda a rage gajiya ta jiki. Ko mu da muke karantarwa ɗin, har ga Allah jikin yakan ɗan tambayi mutane. So a waɗannan kwanakin ya dace a ƙara cin riba ta ɓangaren yin ibadu waɗanda suka dace, insha Allahu Ta'ala. Muna roƙon Allah Ta'ala, duka abin da muka karanta Allah ya sa ya zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Usually dama ai ba ma wuce 23, 24, ba ma wuce wannan. In zan tuna da ai bai wuce shekara ɗaya ne kusan aka wuce haka ba. Only once ne gaba ɗaya. Yawa, only once ne na san an wuce. So usually shine time daman da mukan tsayar ɗin. Babban abu ba yawan karatun ba, aiki da abin da aka koya din. Kullum mutum da cewa shine muhimmin abu. Shin abin da muka yin nan za mu iya aiki da shi ko ba za mu iya ba? In mun iya aiki da shi, ya zama hujja gare mu. In ko muka yi ta jin tafsiri babu aikin, to wallahi ya zama hujja ne a kanmu. To shi yasa sahabbai su suna da ɗabi'ar in aka koya mutum ayoyi guda 10 a Ƙur'ani, ba a ƙara masa 10 har sai ya fahimce su, ya yi aiki da su, an samu shaidu sun cewa ne ya yi aiki da ayoyi 10, a ƙara masa wasu tukunna. To wannan shine asalin karatu da tarbiyya. Shi yasa ba ma ba wa yawan karatun muhimmanci, kaɗan za a yi a yi bayani don mu samu damar implementing abin da muka karanta. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Na biyu, akwai takarda da jiya aka nuna mun a nan masallaci, an turo zuwa gare ni daga Association of Zaka and Waqf Operators in Nigeria, sunansu Azawon, ƙarƙashin shugabancin Malam Muhammad Lawal Maidoki, Sadaukin Sakkwato, da kuma sakatarensa Dr. Aliyu Tahiru Muhammad, cewa a tunatar da 'yan uwa akan muhimmancin cire zakkan da kai da kuma cire ta akan lokaci. Wannan tunatarwa ne mai muhimmanci cewa 'yan uwa a dage a ga an cire zakkan da kai da a wuri. Ga hadisi nan a Bukhari, hadisi na 1503, ya mana bayanin cewa ga wanda ke da hali, zakkan da kai wajibi ne, tilas ne ba da ita. Kuma in an ba da ita, mutum zai cire ne wa kansa da 'ya'yansa da iyalansa da dukkan wani wanda nauyin ciyar da shi yake a kansa. Son samu a cire ta kwana 2 gabannin azumi ya ƙare, in ba haka ba kwana ɗaya, in ba haka ba ranar sallah, amma gabannin aje idi. In an yi ta gabannin idi, zakka ce karɓaɓɓiya. In bayan idi ne, to wannan kawai sadaka ce kai ta bonus, amma ba zakka ba ne. Ya halatta a cikin anguwa ko a masallaci ko a gari a sa wani mutum a bashi, a yi appointing ɗinsa, shine mai karɓan zakkan da kai, a riƙa tarawa, ga ɓangaren shinkafa, ga ɓangaren masara, ga ɓangaren wake, ya yi ta haɗawa, ya zama a nan ake central collection. Kamar yadda Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake yi a zamanin Manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An tara ta wuri ɗaya, sai a do mabukata a basu. Ya halatta ga wanda bai da halin cirewa, sai aka bashi abinci, ya zama bayan na sallah ya samu kuma ƙari a kai, to ya halatta shi ma ya cire. So idan abincin gidanka maybe kwano 3 ne na sallah, sai ka samu kwano 7 a zakkan fidda kai, za ka iya cire abincin sallah kuma kai ma ka cira wannan zakkan fidda kai. Yana da muhimmanci. A ka'ida ba kuɗi ake bayarwa ba, abinci ake bayarwa. Amma idan mutum iya ƙasar da ba mai karɓan abincin, so a babin darura ya halatta a cire kuɗi a tura wata ƙasar da ake da mai buƙata da zai iya karɓan wannan zakkan fidda kai. Kuma an fi so mu ba da abinci mai daraja da muke ci. Har ga Allah, azumi ban san dai a wasu wurare ba, amma 'yan Abuja shinkafa suka fi ci. So kada mu yadda mu yi ta cin shinkafa, an zo zakkan fidda kai a ce kawo masara ko dawa. Ita shinkafar ne. In ma basmati kake ci, to zakkan fidda kai basmati ne. A kiyaye, ita za a ba wa shi ma talaka ya ci. Ba ka je ka ce, to ai daman an ce mu yi patronizing local content, to yanzu bari mu ci shinkafa a gida. Kai ita kake ci? In ita ne, to ba da ita. In ba ita ba ne, to ba shi wadda kake ci. Wannan shine ka'ida. To muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye waɗannan al'amura ɗin. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadr. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr. Allahumma waffiqna bi qiyami Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban. Allahumma taqabbal du'aana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. اللهم اجعلنا من أتقاء هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من أتقاء هذا الشهر المبارك. اللهم اجعلنا من أتقاء هذا الشهر المبارك. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم انصرنا. اللهم انصرنا. اللهم انصرنا. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأمتنا وأهلنا بسوء فعليك به. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا وديننا وقومنا وأهلنا بسوء فعليك به يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Kamar yadda nake faɗa, muna baran addu'o'i a wurinku da yawa. Kada a manta da mu, kada a manta da mu a addu'o'i. Ana tunawa da mu? To muna godiya. Allah ta'ala ya fi mu yabawa. Injiniya, in akwai wasu tambayoyi masu ma'ana sai a karanta su go. Ƙarin tasha a ƙarshen Ramadana?
Allahu Akbar.
Oh, wasu wai suna sawa tuntunin labarin ne bai iso ba, kuma na kula da haka don koran nan naga ko rubuta cewa ana akwai waje kaza a ciki, sai daga wannan ce a garin su akwai kaza ba a sa a cikin list ba, kaza a garin su akwai ba a sa ba. Wannan yau an samu na 105 kenan. Midiya da ke sa wannan darasi na 105 shine Kausain, daga 9 zuwa 10 na dare da kuma 10 zuwa 11 na safe. Ina ji wannan maimaici ne. Wanda suka ɗauki nauyi Sunna Da'awa Foundation, to Allah ya biya su da gidan aljanna, bukatunsu da alkhairi Allah ya biya, sharri Allah ta'ala ya tunkuɗe. Wannan shine yadda Allah yake jarrabawa kuma yake sa addininsa ya watsu. Ina zaton dai cewa kamar mun taɓa kai midiya 105 a shekara? Ba a taɓa kai ba, na'am? 100, an taɓa kai 100, amma wannan 105 kuma duka wannan jama'a fa kowa shine a ƙashin kansa don neman yardar Allah da neman aljanna da kuma isar da saƙon Allah zuwa ga bayi don Allah ya masa rahama, kowa da ƙashin kansa ya ɗauki nauyi. Wanda yake bayyana maka cewa addinin nan na Allah ne kuma Allah yake isar da shi zuwa ga mutane. Inda mu aka bari sai mun yi wannan, ai ba zai iya yiwuwa ba saboda harkoki na rayuwa. Amma da yake an zo an samu wane ya ɗauki kaza, wane ya ɗauki kaza, sai ka ga saƙon ya isa inda baka zato. To da mu da wanda suka ɗauki wannan nauyi duka, Allah ya tsunduma mu a aljanna. Allah ya jikan magabatanmu.
Duka bukatunsu a wurin Allah da bukatunmu a wurin Allah, Allah ya biya mana. To, bismillah, injiniya.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce, don Allah, don tsarkin mulkin fiyayyen halitta, injiniya, wallahi Allah yau shekara 3 kenan ina son na sami amsar wannan tambayar nawa daga bakin malam. Don wallahi shi kaɗai ne malami na da nake yadda da fatawarsa. Ina garin Lagos ne, su kuma ba sa yin sallan tahajjud. Ni kuma Allah ya sa min ƙaunar sallan tahajjud. Shine nake kunna wayata ina bin masallacin Annur. Don Allah malam, ya matsayin sallar tawa take? A huta lafiya, gwamnan Gombe.
Kai, kai, ya isa, ya isa, please. Ya isa.
Daga bakin Abdullahi Adamu Jinjiri, Dawakin Kudu, Kano State.
Dan Kano mazaunin Lagos kenan. Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin Majmu'un Fatawa nasa volume na 15, an tattara tambayoyi da ya amsa akan bin sallah ta jam'i da ta nafila da kuma hukunce-hukuncen da ke da alaka da su. A nan ba na 213 ya yi magana akan matsala mai kama da wannan, wanda mace ta yi tambayan ba namiji ba. Na farko, muna yaba maka akan kwaɗayin sallan dare da har yasa kake Lagos kake bin sallah a waya daga masallacin Annur. Wannan kwaɗayin sallah da kwaɗayin bautan Allah da biyayyarka ga Allah da yasa kake wannan, kake sayan data mai tsada ka yi wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya biya ka da gidan aljanna. Amma kana Lagos ka bi masallacin Annur a sallah, waɗannan malamai irin Ibn Uthaymin a volume na 15 namba na 213 ya ce sallan bata halatta ba. Ko ka bi sallah a rediyo, ko ka bi a talabijin, ko ka bi a yanar gizo kamar a Facebook ana yi live, ko a Twitter wato X, ka riƙa bi live daga wata anguwa ko daga wani gari, ya ce bai halatta ba. Don mace ne ma ta tambaya na tsabar kwaɗayin bin sallah na jam'i, za ta iya bi daga gida tunda tana iya jin sauti yana kawo mata, ko kuma za ta iya kunna rediyo ta ji ana yi live? Ya ce wannan baya halatta. Me dalili? Ya ce akwai reasons kamar haka. Misali, dogaro da hadisi na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai da yake bayanin muhimmancin haɗuwa a yi sallah da hada sahu da hada kafada. Karkashin wanne ya ce akwai abubuwa guda uku da yasa ba zai halatta ba. Na farko, hadisin Abu Dawud da hadisi ne na 666. Ya ce dalilai uku da yasa ba zai halatta ba. Dalili na farko shine an kira ta da salatul jama'a ne saboda jama'ar ne suka haɗu wuri ɗaya. In har ba mu haɗu wuri ɗaya ba, kowa yana gida yana bi daga rediyo, to kaga kenan manufar cewa jama'a sun haɗu wannan ba a cin masa buri ba. Na biyu, bayan jama'ar sun haɗu, ko da sun haɗu bai zama sallah cikakkiya sai sun haɗa sahunsu. Haɗuwar sahu shi kansa wani rukuni ne mai muhimmanci, wanda idan al'umma ba ta haɗa sahu yana sa gaba da hassada da ƙiyayya. Dukkan lalacewa da muke gani yake faruwa da arewacin Najeriya, musamman na lalacewan tarbiyya da hassada da ƙiyayya babu dalili, wallahi rashin haɗa sahu a sallah zai iya zama ɗaya daga cikin sanadin wannan. Ya ce kaga in a rediyo za a ji ko kuma za a yi bi daga intanet, wannan manufar haɗa sahun babu shi. Na uku, an kira sallan jama'a kuma aka kira sahu. Akwai sahun farko, akwai na biyu, akwai na uku. Sahun farko na maza ya fi falala, sahun ƙarshe na mata ya fi falala saboda nisantansa daga maza. So idan aka ce a rediyo za a bi, ina wannan sunnar samun a ce sahu uku ne ko huɗu ko biyar ko shida? Babu shi. Ya ce so da haka manufar yin sallan jama'a, in aka buɗe ƙofar halattar da bin sallah daga intanet ko rediyo ko talabijin don ana yi live, ya ce to duk waɗannan al'amura manufar yin sallan jama'a ma za ta lalace. Don nan gaba wani sai ce to salloli guda biyar ɗin ma za a iya su haka don su ma jam'i ne. Ita ma sallan juma'a za a iya yi tunda ita ma jam'i ne. So kula ga wannan, a magana mafi inganci, duk da kana da kwaɗayin ibada, yin hakan baya halatta. Shawari na da kace a Lagos, ba ni da tabbas ɗin cewa a Lagos ba masallatan da ake sallan tahajjud. Ina da kokwanto irin nawa, amma ba ina da yaƙini ba ne. Ganin girman Lagos da yadda suka fahimci addini, Ba na ganin za a rasa, musamman kamar Lekki Central Mosque. Ba na zaton a ce ba a yi, ko Lagos Central Mosque, ko kuma Agege nan, ko Ikeja. Akwai masallatai, ban san masallacin Victoria Island ba, akwai ko da 1004 Mosque. Duk waɗannan wuraren na san wurare ne da akwai fahimta ta addini sosai da zai wahala a ce babu sallan jam'i a waɗannan wuraren. Sai dai in yayi nisa da kai, sai ka yi sallah a gida. In ba ka da hadda, za ka iya yin sallan awa 2, 3, ka yi ta maimaita sura ɗaya da ka iya, babu laifi a ciki. Sayyidina Umar ya yi ƙiyamun laili da aya guda ɗaya tun daga farko har ƙarshe, saboda mai dan ta yi tasiri a jikinsa, kawai ita ta maimaitawa. In ba haka ba, a babin darura, amalun qalil baya ba da sallah. Kana yin riƙe Qur'ani ka riƙa karantawa kana yin sallah, dan ba kowa ne a ramma ba. Nana Aisha radiyallahu anha, akwai bawa da ke musulmanci, ai yana iya riƙe Qur'ani ya musu sallah, kuma ba hana shi ba. So ala ayyi halin, idan ba ka da tilawa sai a yi wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta biyu yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ce Allah ya kara wa malam imani da tsoron Allah da kuma ikhlasi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan iyayen malam da na gwani alaramma da sauran al'umma baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode insha Allah.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi sabon aure, bayan wata guda ya ɗauki amaryarsa domin zuwa ganin gida. A kan hanyarsu aka samu hatsari, dukkansu suka rasu. Ba a san wane ne ya riga rasuwa ba. Shin malam, in za a raba gado yaya za a yi? Daga Ibrahim Yahya a Sunna Daura.
Akwai littafi na Tashilul Fara'id, wato sauwaƙa gado, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Ya yi bayanin wannan matsala inda ya kawo wurare guda uku, misalai guda biyar, sai ya ce guda uku a cikinsu idan suka auku, to dukkan mamatan biyu babu wanda zai ci gadon ɗan uwansa. Ya faɗi a cikin Tashilul Fara'id a shafi na 142 da 143. Ya kawo scenarios guda biyar, guda uku sai ya ce idan suka faru, to mamatan duka biyu kowa ba zai ci gadon ɗan uwansa ba. To wannan case din yana cikin guda uku. Na farko ya ce mutane biyu su yi accident, ko ɗa da uba ko miji da mata, min babil misal, sai duka su rasu, suna iya cin gadon juna. A nan sai ya ce idan suka rasu sai ya zama an san cewa ɗaya ya riga ɗaya rasuwa, amma ba a san waye riga rasuwan ba, ba a san waye riga ba. To an yi an yi a tantance an gagara. Ya ce a nan su biyun babu wanda zai ci gadon ɗan uwansa. Mafhum? Tayyib. Ko kuma miji da mata ne, kamar yadda wannan ya faru, suka yi accident. Don yana karanta tambayar ina tunanin amsan, wallahi sai wani case ya faɗo min na wani aminin mu, abokin karatunmu, da haka ya faru a Bauchi nan lokacin muna lecturing a ATBU da shi, yana department na architecture, sunansa Architect Aliyu Abdulhamid. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na rubuta littafi lokacin, sunansa Angwanci da Amarci a Da'irar Shari'a. Iyalin ta riƙe tana karanta, ya fita daga Bauchi da motar zai za su tafi Jos, suka yi accident, shi da ita suka rasu. Wannan magana da nake kusan shekara 23 kenan a yanzu. So haka ya faru. Hatsarin babu daɗin ma kwatanta yadda ya faru. Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Tambayar ta yi ma'ana tun da ya taimaka na ƙara tuno da shi kun masa addu'a. To idan suka rasu duka biyu, na farko ya zama ɗaya da ɗaya ya riga ɗaya, amma an gagara gane waye riga wani, a nan babu gado tsakanin miji da matan. Don sharaɗin gado ɗin ai shine walakum nisfu ma taraka azwajukum ne. Ai an ce ma taraka, bai zama ma taraka har sai ya zama ɗaya ya riga ɗaya tafiya, kamar yadda muka karanta cikin Suratul Nisa ko aya ta 11. Kaga an ce ma taraka ne. In ba a samu ma taraka ba, to bai zama ɗaya zai gaji ɗaya ba. Sharaɗin shine ai ko a farkon darasin da muka ce daga cikin conditions ɗin shine ya zama ɗaya ya riga ɗaya, wanda aka riga ya shi ya rayu ko da sakan ɗaya ne bayan na farkon. Wurare guda uku da yake hana ba a gadon juna: na farko, ɗaya ya riga ɗaya amma an gagara gane waye riga wani. Wuri na biyu, sun rasu Take ba a san waye riga wani ba, ko tare ne ko wani ba a sani ba. Kaga na farkon ai an san ɗaya riga ɗaya, amma an gagara gane waye gawar fari. Na biyu kuma ba a san gaba ɗaya ma cewa ko tare suka rasu ba. Sannan na uku kuma an san cewa tare suka, ɗaya ya riga ɗayan, amma wanda yake wurin abin ya faru ya manta waye riga wani. So kaga mantuwa ne a nan ko? Sai a waɗannan cases guda uku, da Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya, ita ce fahimtar Ibnul Qayyim da malamin Shekul Islam, ita ce fatawar Al'allamatul Qasim Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, ita ce fatawar Ibn Usaimin, dukkaninsu ba wanda zai gaji juna. So idan mace ce, sai a ɗauki gadon ta a rabawa mamarta da babanta da 'ya'yanta. Idan mijin ne, sai a ɗauki nasa a rabawa babansa da mamarsa da sauran 'ya'yansa, sai zama 'ya'yansu suna cin gadon juna ne. Don daman ko an ba wa ɗayan ai undoubtedly sai an dawo an ƙara raba wa magadansu. To kawai sai a raba musu kai tsaye, ba sai an ba wa wannan ɗin ba. Zuwa na gayyatan da aka mun a Fatwa Council na UAE, United Arab Emirates, 2 years ago, irin wannan similar issue ya taso da aka kalle shi a bangaren likitanci. Akwai session da nake tuna an yi, aka tambayi likita da ke wurin, daga America ya zo, wani professor haka, ya yi making presentation. To ana tambayansa a wurin cewa ana iya gane scientifically waye riga wani mutum biyu suka rasu, a gane, a yi bincike a gane. Sai ya ce eh, ana iya gane time ɗin da mutum ya rasu ko da mutum ɗaya ne. Ya ce ana aiki da what they call forensic pathology. Ya ce in an yi forensic pathology ana iya gane estimate ɗin time ɗin rasuwa, amma idan gawar ta daɗe ba a yi ba, to kuma accuracy na result ɗin, ingancin result ɗin zai ƙara lalacewa, kuma ko shi ɗin bai ba da result ɗin daidai wa daida 100%, sai dai a ɗan yi estimation. To kaga rasuwar da aka rasu tare, bambancin sakan 5 ko 6 ko 7, zai wahala a wannan hali a iya gane cewa ya yi. Sannan in mutane biyu ne, ya ce nan ma akwai abin da suke yi na test, ina ji ya ce sunansa postmortem interval, postmortem PMI. Ya ce postmortem interval ana iya auna gawawwaki guda biyu a gane waye riga, amma ko a nan sai ya zama akwai ɗan tazara tsakaninsu. To in tazara ya kai awa 1 ko 2 ko 3, nan ko ba za a samu rudanin ma waye riga wani ba, don daman gawa za a kai ta mortuary ne, mai rai kuma za a kai shi emergency ne. So ala ayyi halin, ko da bincike na likitanci aka bi, baya ba da sakamako mai inganci. Wannan da ita ce fatawar a takaice. Wallahu ta'ala alam.
Sai na ƙarshe take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Greetings to Imam and Alarama and all followers. May Allah accept our ibadat and forgive our sins.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Please, my question is, it is said that a married woman's Jannah is under her husband's feet by being submissive to him. There lies the case where in her first marriage she wasn't submissive and very disrespectful to her husband. They divorced and she married another person. In her second marriage, she was very humble and submissive. What is the ruling here, please? Please, I'm from Ghana and I speak and understand Hausa, but I cannot type it in. That's why I wrote in English. Na gode.
To baiwar Allah, tambayar taki bata fito fili ba. Abinda na fahimta, ta yi aure biyu ne, mijin farko ta gara shi matukar, ya sha gari, amma miji na biyu kuma ya yi sa'a. Maybe mijin farkon ustazu ne mai sanyin hali, maybe miji na biyun kuma ya haƙuri, maybe ɗan duniya duniya ne. Saboda gaskiya ta Allah, yawanci su iyaye mata sun fi gara mutumin kirki. Eh, shi yasa yawanci ustazai masu sanyin hali, har ga Allah, suna ɗiban, ba sai na yi bayani ba. Insha Allah. Amma ni ba a gara ni, ana yafe mi. Kar ku je ku sani a rikici, kar ku sani a rikici. Ni duka alhamdulillah salihai ne bayan Allah, Allah ya hada mu da su. Insha Allah muna fatan duka yan aljanna ne. So babu ni ba a, alhamdulillah. Insha Allah ta'ala. Mu alhamdulillah gida, kar ku je ku mu rabu a karatu Ku watse ku sa darasin gobe ma ba zai yi ba go. Insha Allah ni ba komai. Allah ya saka musu da alheri. Mutanen da iyalanmu da 'ya'ya da kowa kowa, alhamdulillah, ba matsala, duk gida lafiya kala, alhamdulillah. Allah ya kara mana. Su yanayin mata sun fi ba wa mutumin kirki wahala. Idan aka haɗa ta da nigga mai bulala ko mai duka, mafiya yawa sun fi yin ladabi. Amma in ka zama irin mai yafiya da yawa, to ana gara ka. Da Allah iyaye mata, mai ɗan sanyin halin a rage masa da Allah ko? Shi ma niggan kuma sai a nemi wanda niggancin bai yawa ba. Baiwar Allah, ina congratulating ɗinki da kika yi aure na biyu kuma kika gyara halayenki, har kika ce wannan na biyun ana zaune lafiya kuma kina mutunta shi. Shi ma ina taya shi murna, kuma na san anan an yi sa'a, shi ba nigga ɗan duniya ba ne, bawan Allah ne insha Allahu ta'ala. In na fahimci tambayar, maybe akan tana regretting abin da ya faru auren farko ne wanda ta gara. Ibn al-Qayyim al-Jawziya rahmatullahi alai a cikin littafinsa na Alwabilus Sayyib, shafi na 219 da 220, ya yi magana akan tuba da za ka yi musamman ga wanda ka zalunce shi kuma ba kwa tare a lokacin, kuma ma ba ka so ka je ka ce ga irin cutansa da ka yi. Ya ce to abin da ya dace mafi inganci ki shine ki ɗora wa kanki. Misali, kun yi zaman shekara 3 yana ɗiban aya a hannunsa gasasshiya, to da Allah sai ki ɗauki shekara 3 kina roƙa masa gafara Allah. Irin adadin shekarun da kika cutar da shi, sai ki roƙa masa Allah ya gafarta masa na wannan shekaru ɗin. In akwai abin da yake na haƙƙinsa da ya shafi kuɗi ko wani abu kama da wannan, wannan kuma sai ki haɗa ki mayar zuwa gare shi. In kuma akwai abin da ya shafi a je gabansa ne kike so a nemi yafiya, to a nan ba ke zaki ba, sai ki roƙi waliyinki da ya miki walittantaka aurensa, ya neme shi ce da Allah kina neman yafiyarsa akan zaman da kuka yi. Maybe shi ma yanzu ya yi aure, ki taya shi fatan alheri a zamansa aurensa na yanzu, kuma ki roƙi addu'arsa aurenki na yanzu. Shikenan sai ki ce kina neman ya yafe miki, kuma ke ma akwai abin da kika yi ya miki na cuta, kin yafe masa. Ita rayuwa ko da an rabu aure, ba so ake a ci gaba da gaba ba, yafe wa junan shi yafi alheri, don rabuwan nan mai yiwa kaddara ce da Allah ya rubuta, kuma wannan ba zai cire ki a matsayin mumine ba dan kin gara mai gidanki. Duk yadda kake da bin addini da komai, mace ba ta zama a miƙe. A duk duniya project da ya fi kowanne girma shine ka ce sai mace ta miƙe, komai nata ya zama 100% daidai. Babu ita irin wannan macen a duniya. Duk duniya babu ita ka ce wai komai a miƙe 100%. Wata za ta kai 99, wata 98, wata 97, in kuma Allah ya jarabe ka wata 2 over 100 ne ma. Haka suke. To amma ka ce wai 100% daidai shine project da aka fara ba a taba gamawa ba. Ko an fara ba a gama shi. Sai dai kawai ku zauna da su, ku riƙa kallon daidai ɗinsu, kuna yafe kurakuransu. Kuma daidai ɗin ku riƙa yawan godiya a kai. Wannan zai sa kasawar sai ku yafe. Ka gwada rana ɗaya kana so kai appreciating iyalinka matuƙa da gaske. Shine abin da za ka yi, duk abin da ta maka sai ka yi godiya. Ka dawo ta buɗe maka ɗaki, ka ce miki jazakillahu khairan. Ta je ta kawo maka ruwa, jazakillahu khairan. Ta kawo lemu, Allah ya saka miki da alkhairi. A kawo abinci, Allah ya saka da alkhairi. A kawo maka juice, Allah ya saka da alkhairi. Ka kammala a tattara wurin, Allah ya saka miki da alkhairi. A gyara maka wajen kwanciyanka, Allah ya saka miki da alkhairi. In za ka dage kowanne ka yi, za ka samu cewa sai ka yi godiya sau 50 gabanin ka ga abu ɗaya da ranka baya so. To wannan zai samu musu adalci. Amma kuskuren shine ba ma taɓa yaba alherin su, jira muke daga sun kasa sai mu turnike fiska. Duk hidimar da ta maka baka yi godiya ba, tana shigowa ɗaki shikenan, baki mun sallama ba, kuma kin shigo kan mutum ba sallama, kika san wani hali nake, wani hali kake ciki? Ji wani yaudara, wai wani hali kake ciki? Sai ta koma sai da assalamu alaikum wa rahmatullahi gado, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina sallama mai gida. To ko ban amsa ba, ai mala'iku rahama sun amsa. To in aka samu dan shi ma namiji, namijin ka samu fa mai matsala, dangerous ne. Wallahi wani yadda ka san tsohon mashin Road Master haka yake. In dai yadda ka san tsohuwar Vespa Cantu da Flock, yadda haka yake. Yadda matan suke, mu din ma akwai dangerous a cikin mu. So wannan bai cire ki a matsayin mumine dan kin saba wa miji. Da mun zo mu zauna, zo mu saba ne. Wa tubu ila Allahi jami'an Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna, ƙarshen aya ta 31 a Suratul Nur. Allah ta'ala yayi albarka. Wallahu ta'ala alam. Aran ma, bismillah, darasi na 22 insha Allah ta'ala a cikin wata na Ramadana, shekara ta 1447 insha Allah. In ka gane wace aya ne, bismillah aran ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Jazakumullahu khaira. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما, cikin Suratul Nisa aya ta 18. Bayan mun kammala magana akan gado tun daga yusikumullahu aya ta 11, fi auladikum wa lakum nisfu ma taraka azwajukum aya ta 12, wanda ta ƙarshen da ba mu yi magana a kai ba kuma ta 176 tana gaba. A waɗannan ayoyi da muka yi magana guda biyu akan gado, ta 11 da ta 12, 12 walakum nisfu ma taraka azwajukum, baki na ɗazu ya kira 11, 12 nake so in ce, yusikumullah ne 11. Na'am. To a nan duka da aka kawo hukunci a Ƙur'ani, sai Allah ya kawo ya dawo ga maganan tuba. In akwai abin da kuka yi a baya na kuskure ko a jahiliya gabanin ku karɓi addinin Allah ko abin da ya kama da haka, to akwai sharaɗin tuba. Sharaɗin tuba shine jiya muka yi magana akan aya ta 17 ko, inna mattaubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. To wannan shine wanda aka karɓi tuban su. Anan kuma walaysat taubatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut. Babu tuba ga waɗanda ya'maluna sayyi'ati, suke yin mummunan aiki, hatta har sai lokacin da hadara ahadahumul mautu, mutuwa ta zo wa ɗayan su, qala, sai ya ce inni tubtul ana, ni na tuba yanzu. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Haka kuma babu tuba ga wanda suka mutu suna cikin ƙididai, suna cikin wanda suka bijirewa Allah, suka kafurce masa. Ula'ika atadna lahum azaban alima. Waɗannan ɓangare guda biyu, da wanda ba su tuba ba ko ba a karɓi tubansu ba, da wanda suka mutu akan bijirewa Allah, Allah ya musu tanadin azaba wacce take mai raɗaɗi. Ni da ku, Allah ya kare mu daga azaba mai raɗaɗi.
Amin.
Aya, mu kalli alaka tsakanin ayar da muka tsaya jiya a kanta da wanda muka tashi a yau. Ta jiya aya ta 17 cewa yayi inna mattaubatu alallahi. Aya ta 18 sai ce walaysat taubatu lillazina ya'maluna sayyi'at. Bambanci biyu za ku kula da shi. Na farko, inda Allah ta'ala ya tabbatar da tuban sai ya ce innama, lalle akwai tuba. A nan sai ya ce abun sani kadai, sai sa adatul hasr. A nan kuma sai ya ce laisat, sai ya kore. Bambanci na biyu wanda ya fi kowanne muhimmanci shine inda ya tabbatar da tuban sai ya ce mai innama taubatu alallahi, amma a nan bai ce wa laisati taubatu alallahi ba. Me bambancin?
Idan tuba ta zama original tuba, to ita alallahi ne. Amma tuba da take an kore ta a shari'a, ita ba alallahi ba ne. Shi yasa sai zama shi tuba ɗin nan, in ka kasa duk laifin da kai wa Allah, to akwai sharuɗan tuba. Ko da a shafi na biyu malam mai Akhdari ai ya karantar da mu ko wa shurutut taubati nawa?
Ta uku.
Annadmu ala ma fata wan niyyatu alla yauda fi ma bakiya min umrihi wa ay Yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha.
يترك المعصية.
So tuba na da sharuɗa. Cewa kawai na tuba mutum yayi laifi bai sa Allah ya yafe masa, har sai yayi cika sharuɗan tuba. Yawanci malamanmu na fiqhu suna kawo huɗu zuwa biyar, guda uku zuwa huɗu, amma malamai da suke istinbati daga Qur'ani da hadisai da yawa sukan kai su biyar zuwa guda shida sharuɗan tuba, kuma suna da muhimmanci. Duk laifin da kai wa Allah, mu kiyaye yan uwa, zunuban nan muna yin su kullum, kuma zaman ka mumine bai hana kai wa Allah laifi. Shi yasa ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ƙarshen aya ta 31 suratul Nur. Ai masu imani ne Allah ya ce su tuba. Ashe tuban ba wai mutumin banza ne kaɗai yake ba. Duk ustazancinka a duniya da duk imaninka, tara kake baka cika 10 ba. In ma mun ga dama mu ce 9.9 ne, amma dai goman nan wallahi baka mallake ta ba, kuma duk duniya ba wanda ya mallake ta. Wannan ya mai da mu 'yan adam. So dole ka amince kuskure da kai da idonka, da bakinka, da hannunka, da kafanka, da kowane ɓangare a jikinka, kuskure a ofishinka, kuskure a kasuwancinka, kuskure a mu'amalarka da makwabtanka, kuskure a mu'amalanka da iyalanka, kuskure a tafiye-tafiyenka, kuskure tsakaninka da Allah, kuskure tsakaninka da makusantanka. Duk wani abin da kai na kuskure, ka zauna ka yi wa kanka hisabi, ka riƙa tuba. Shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, cikin suratul Hashr aya ta 18. Yana da matuƙar muhimmanci jama'a mu riƙa ba wa tuba muhimmanci. Muna zamanin da sabon Allah yayi matuƙar yawa. Sabon Allah ya yawa, kuma sabon Allah ba fa sai kana so ba. Akwai al'amarin da ba ka so ya faru. Yau in ka fito kana tuka mota, idan ka zai ga abin da bai dace ba akan hanya. Billboard za ka kalli abin da bai halatta ba. Talabijin ka kunna, ko tasha kake juyawa, wata ba akan ta za ka tsaya ba, idan ka sai ya ga abin da za ka ce a'udhu billahi ka wuce. Kai jama'a, masallaci in za ka je, idan ka sai ya ga sabon Allah, ba wai sai a kana so ba. Kuma duk waɗannan lamuran suna dafe, suna dishashe imani. Don ganin sabon Allah, kana so ko baka so, na farko yana kora albarkar rayuwa, na biyu yana dishashe imanin mutum, na uku yana kawo cututtuka na zamani, na huɗu yana rage albarkan iyalai idan da gangan kake sabon Allah din, na shida yana rage albarkar dukiya, na bakwai yana rage albarkar ilimi, na takwas yana rage albarkan hatta amfanin gona. Sabon Allah yana rage masa albarka. Shekara 50, 60 da Allah, waye ya san cutan ulsa ma? Waye? Sau nawa ka ji ta? Ni dai in akwai ta ina ɗan ƙarami ban san ta ba, daga baya nake jin labarinta. Amma ko akwai ta a lokacin bata yawa ba. Me dalili? A yanzu Allah ya kwashi albarkan abincin da ake ci. Kaga mutum cikin sai da ka san an sanya ƙwarya, shi kadai cikin akan kilo zai iya kai 50 kg, amma cutar ulsa ne da shi. Kuma a hakan an ce kitse yayi yawa, a cin abincinsa yayi yawa, an ce kaza kaza, kuma ulcer ta yunwan ne tare da shi, diluted HCl ke dropping akan intestine din nasa. Kuma gashi nan ka gan shi, kai kaga babu alaman talauci ko rashi a jikinsa, kuma ga cutar. Duka menene? Ɗebe albarka ce ta rayuwa. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akwai kisarsa da ake kawowa, duk da wasu malamai suna cewa ba shi ba, suna cewa shi ne, amma dai kamar Ibn Usaimin rahimahullah ta'ala yana nasabawa zuwa gare shi da malamai da yawa. Kawai fa mace ce take jan ruwa a rijiya, zai wuce ta kusa da ita, in yana karatun littafi ya buɗe shafi haka, yana rufe nan wurin ne in yana karanta nan, sai ya ɗora hannunsa a kan nan, saboda idan yana karanta nan, in idonsa ya kalli cikin nan wurin, yana haddace, haddan nan na shiga cikin wannan. Don haka sai idonsa ya rufe abin da bai so ya haddace. In ya fito yana yawo, yana iya toshe kunnensa don kada ya ji wani abu mara muni ko mai ji ya haddace ne. Amma akwai ran da ya zo ya zauna ya ta karatu, ya ta yi karatun bai zama yadda ya dace.
Sai je gaya Imamu Waki cewa ga abin da ya dame ni. Sai ya ce, wallahi karatu na kuma ya samu matsala, haddata yanzu akwai damuwa. Sai ya ce, ka je ka yi tunani, watakila akwai sabon Allah da kai ne. Da ya tuna cewa ya kalli wata mace ce, ɓangaren jikinta iya shara ba yana wucewa, ya tuna cewa wannan sabon Allah ya, sai tuba zuwa ga Allah, ya yi kaskantar da kansa. Da ya dawo ya hadda, sai koma kamar da, ba matsala, komai zanzan. Shi yasa karatu na hadda baya zama da sabon Allah. In dai kana sabon Allah, wallahi baya zama. Sunna ce ta Allah, ba zai yi ba. Kuma tun zamanin magabata haka yake. Shi yasa in ka zo kace musu ina son haddace Qur'ani, ina son haddace hadisi, ce je ka gyara alaka tsakaninka da Allah, shine na farko. In alaka ta gyaru, to duk abin da ka karanta Allah ta'ala zai tabbatar da shi. In bata gyaru ba, zai zauna ba. Shi yasa yana da muhimmanci mu riƙa tuna sharuɗan tuba. Walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati, wanda suke munanan ayyuka, hatta idza hadara ahaduhumul maut, sanda mutuwa ta zo ɗayan su, qala inni tubtu al'ana, sai ya ce na tuba. Wannan shine ba yake cewa tuban muzuru. Tuban muzuru. Shi muzuru baya tuba sai me ya faru? Na'am, sai an kama shi. Shi muzuru in ya shiga hannu ne sai ya ce ya tuba, in aka sake shi kuma sai ya koma gidan jiya. To shine tuban muzuru, wanda mutuwa ta zo masa an riga ya shiga hannu ne kyankyan. Maybe ya fara ganin mala'iku sun fara zuwa, Munkar da Nakir, ya fara ga suna shawagi suna saukowa, sai ya ce ya tuba. Allah ya ce wannan tubar ta cuwa-cuwa ne, akwai 419 a cikinta. Hakikanin tuba tana da sharuɗa biyar ko shida, bari in baku su a taƙaice. Na farko shine tuba sai an yi ikhlasi. Duk tubar da ba don Allah aka yi ta ba, bata yi ba. Idan ka tuba don a baka mace ka aura, wannan tubar ta ciwa-ciwa ce. Sharaɗi na biyu, zunubin da kai ka yi da na sani, ka yi regretting, ka ji kai da kanka ka tsani kanka. Wannan shine sharaɗi na biyu da kake so Allah ta'ala ya yafe maka. Na uku, kar ka yi jinkirin tuba, kar ka ce bari dai in ga koda dai zuwa Shawwal ko Zulqa'ada zan tuba. Kana sa date kana ɗagawa, wannan ba tubar mumini ba ne. Mumini take yake tuna abun ya daina, baya sa date, baya ma sa awa, daga ya tuna zai daina. Na huɗu, ka ɗaura niyyar ba za ka ƙara komawa ga sabon Allah ba kwata-kwata, ka rabu da shi. Na biyar, ka tuba gabanin mutuwa ta zo maka, don in malakul mautu ya zo zuwa gare ka, ko ka tuba, Allah ta'ala ba zai karɓi wannan tuba ɗin ba. Na shida, ka tuba gabanin rana ta fito ta inda take faɗuwa. In ta fito ta inda take faɗuwa, ba za a karɓi tuban ba. Na bakwai, in akwai haƙƙin ɗan adam kuma ka mayar masa da haƙƙinsa. In har kuma na Allah ne, to wannan guda shidan farkon sun wadatar. Aran ma waɗannan malamai sun ciro su a ayoyi da hadisai. Bari in gwada aran ma ko zai iya nema mana ayoyi don neman ɗan huta ko? Ikhlasi yana daga cikin sharaɗi na tuba. Aran ma, za ka iya neman ayar da Allah ya kulla alaƙa tsakanin ikhlasi da tuba ka bani?
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
فأولئك. Mun samu ikhlasi, wannan Suratul Nisa aya ta 135 da 136. Illal ladina tabu, sai ce me? Wa aslahu, sai ce me? Wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin fa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Kaga illal ladina tabu, suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa akhlasu, suka yi ikhlasi, wa atasamu billah, kuma suka yi riko da igiyar Allah. Illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin fa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Kuma Allah ya kira laifin da yafi kowanne girma koma bayan shirka shine annifaqul akbar. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar falan tajid lahum nasira. Ita ce aya ta 135 din. Amma sai ya kira har ga munafurci akwai tuba a ciki, kuma munafurci mai girma.
Aya ta 100 da na'am 147 ko? Sai na biyu, yin nadama. A rama za ka iya mana aya akan yin nadama? Idan mutane ko suka tuna zunubin da suka yi, Allah su koma zuwa gare shi?
نعم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Wannan ayar da ka kawo, riƙe mun ita. In mun je gaba na gaba ka bani ita. Nan gara ka dawo innal ladina taqaw idza massahu.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Jazakumullahu khaira. Cikin Suratul Araf, aya ta 201 da 202. Wannan shine nadama. Idan shedan ya taba su, sai su yi gaggawan tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hadisi kuma daga bakin manzon Allah, tsira da aminci sabbata a gare shi, a Sahihul Jami ya ce annadam taubatun, nadama tuba ne. Hadisi na 6132. Sai ya ce nadama tuba ne. Na uku shine al-iqla, barin laifin gaba ɗaya. Ita ce ayar da mai kada zo za ta fi dacewa da wannan wuri din. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, sai ce me? Zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Cikin Suratu Ali Imran kenan ko, aya ta 135. To wannan abin da ke bayyana mana ba su toge ba shine take suka daina. Sharadi na huɗu kuma shine ɗaura niyyar ba za a sake komawa zuwa ga wannan sabon Allah ba, shine a tuba ta ƙarshe kenan.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Suratul Tahrim ko, aya ta 8. Allah ya ce ya ku jama'a da kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah cikakkiyar tuba. Cikakkiyar me? Tuba. Mun samu sharadi nawa? Mun samu sharadi huɗu. Sharadi na biyar shine mutum ya tuba gabanin ransa ya zo makoshi. In an fara tatsa rai din ya zo makoshi, duk tubar da mutum ya a lokacin, Allah ta'ala baya karbanta. A rama za ka yi ba misali a Ƙur'ani?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك؟ يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Wannan za ta zama cikin An'am ko, aya ta 158. Ita ka batta a sharadi na takwas zai fi dacewa. Sharadi na biyar gara ka nemo wata na biyar ɗin, in rai ya zo makoshi ka nemo wata, wannan ka kaita na shida.
نعم. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Wannan cikin Suratu Yunus ko? Daga kan ayata 90 ya fara. Muhallu shahid, wannan ita ce ta dace da na biyar, cewa in rai ya zo makoshi Allah baya karɓan tuba. Ai Fir'auna, Allah ta'ala ya ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Da igiyar ruwa ta kama Fir'auna, aka girgiza shi, da ya ga bala'i cewa tabbas zai bar duniya, bayan yayi da'awar ana rabbukumul a'la, yayi da'awar ma alimtu lakum min ilahin ghairi, duk wannan ya gama, amma da kansa da ya ga mutuwa sai ya ce me? Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Nayi imani da Allahn da Banu Isra'ila suka yi imani da shi. Kai ka ji, Fir'auna ya gama sheke aya a duniya, wai yanzu shi ma imani da Allah. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu zaka tuba bayan ka gama sheke ayarka, ka gama barna a bayan ƙasa? Wanda yake bayyana mana idan rai ya zo nan ba a karɓan tuba. Akwai hadisin da ke cewa inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yughargir. Hadisin na Ibnu Majah ko? Hadisi na 4252. Allah yana karɓan tuban bawa matuƙar ransa bai zo gargara ba. Na shida kuma shine mutum ya tuba gabanin rana ta fito ta inda take faɗuwa, shine wanda ya kawo ayar da nace ajiye, wannan za ta shiga wurin. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Waɗannan sharuɗa guda shida sai an cika su. Suratul An'am aya 158. Mu kiyaye su. Ayoyin da aran ma ya kawo, mu yi summarizing. Na farko ikhlasi, shine daga innal munafiqina fi darkil asfali minan nar ko illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu wa illal tabu wa aslahu wa atasamu lillah wa akhlasu dinahum lillah. Suratul Nisa aya ta 145 da 146. Sai na biyu, yin nadama. A wace aya ya kawo mana nadama? Za ku yi tunawa? Innal ladina taqaw idza masahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, cikin Suratul A'raf aya ta 101 zuwa 102. Na uku shine al-iqla, barin sabon Allah take. Walladina idza fa'alu fahishatan, Suratu Ali Imran aya ta 135. Ka haka ne ko? Sai ta huɗu kuma, niyyar ba za a koma ga sabon Allah ba, ya kawo ayat Taharim ta 8, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Sai na biyar shine gabanin rai ya zo makoshi, shine kawo ayar Fir'auna cikin Suratu Yunus, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila, cikin Suratu Yunus aya ta 90 da 91 ko? Sai kuma na shida, gabanin rana ta fito da take faɗuwa, don in ta fito ta wurin an kulla ƙofar tuba. Wannan kuma yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira, cikin Suratul Araf aya 158. Waɗannan su ne sharuɗan tuba. Duk laifin da muka yi wa Allah sai mu cika. In mun yi, to Allah ta'ala yana iya karɓan tubanmu, amma kuma babu sharaɗi ga Allah matuƙar mun saba masa. Matukar mun saba, to kuma wajibi ne mu kaskantar da kai, mu nemi ya gafarta mana, ya yafe mana. Mafhum? Tayyib. Sai kuma ya ce walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. Wannan wawul na atab ne, lam ɗin nan wanda lam ne a wurin? Asalinta lamun nafi ne, amma a nan wurin an kawo ta a matsayin lamun taukid ne, litaukid ne, amma ka'idanta ta zo ne a muhallin laisa. Asalin maganar shine walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walaysa alladhina yamutuna wa hum kuffar.
Bi ma'ana walaysat at-tauba lil ladina yamutuna hum kuffar. Shi ne magana haka, ita taukidi ne a wannan gurbi din. Haka waɗanda suka kafirce wa Allah ta'ala gaba ɗaya a kafirci suka rayu, matuƙar ba sa cikin ahalul fatira, to su ma suna cikin jama'ar da Allah ta'ala baya karɓan tubansu don sun bijire wa Allah. Sai dai in sun shiga cikin ahalul fatira, wadda kuma babin su daban ne. Allah ta'ala ya ce ula'ika, masu irin wannan siffa, a atadina lahum, musu tanadi azaban, azaba wacce take alima, mai tsananin raɗaɗi. Jama'a, mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin zamani da sabon Allah ya yi matuƙar yawa. Sabon Allah da shekara 40, 45 yana da wahala ka ji ya faru a gari, yanzu sai ka ga ya zama ruwan dare. Muna cikin society da mutane suke tunƙaho da cewa sun saba wa Allah. Muna cikin zamanin da wasu jama'ar suke ado da sabon Allah, ado da sabon Allah. Akwai laifuffuka da dama da za ka ga girmansu ya kai kaba'irai, amma yanzu an mai da su kamar lifestyle ne, ba a ganin su matsala ne ko kaɗan. Daga ɓangaren sanya tufafi na maza, ɓangaren sanya tufafi na mata, mu'amala wajen gaisawa maza da mata, kiyaye gani da ido yake da rashin kiyayewa, bukukuwa da ake yi a gidaje, bukukuwa da ake yi a shekara, bukukuwa da ake yi da suke da munasaba da wasu harkoki. Akwai al'amura da dama da auren Allah girman laifi ne na kaba'irai. Wasu al'amuran masu laifin Allah ma ya tsine musu. Wasu sun zo a hadisi, annabi ya yi tsinuwa a kan masu yi, amma a wannan zamani, wal iyazu billah, sun zama kamar abu ne na ado da wasu yake burge su, suna jin daɗi suna aikatawa. Wallahi bawan Allah na ƙwarai baya taɓa yin ado da sabon Allah. Mu da fan an ce mu bi Allah, ba mu yi wa Allah alfarman komai ba. Mu da Allah ya halicce mu, mu ne Allah ya mana alfarma. Rayuwarka da Allah ya halicce ka, alfarma ya maka. Yinka da aka yi ka mutum, ba a yi ka a bushiya ko kadangare ko kuma gafiya ba, wallahi alfarma Allah ya maka. Kuma ya baka lafiya, alfarma ya maka. Ya baka imani, alfarma Allah ya maka. Ya baka ma fahimtan addini, alfarma Allah ya maka. Iyalanka, alfarma Allah ya maka. Abincin da kake ci, alfarma Allah ya maka. Jikinka ya zauna yana da alaka da ɓangarorin jiki, alfarma Allah ya maka. A yanzu nan fa idan ƙuda ko sauro ya shiga kunnanka, duk duniyan nan sai ka ji ba ta da daɗi, komai sai ya fita a kanka. Kuma kai ɗin nan mai rauni ne. Idan a yau sauro ya maka ƙwace, ya gudu ya ɗauki abincinka, sai dai ka ce Allah ya isa. Kana ɗaga loma ya taɓa miya ya gudu, wallahi sai dai kai Allah ya isa. Mutumin da yake yi wa sauro Allah ya isa, yake yi wa ƙuda Allah ya isa, ƙuda ya ɗauki ya taɓa miya ya gudu, Allah ya isa. Sauro da kake gani ya cije ka ba yadda ka iya, kuma ya maka ihu ya kuma gudu, sai dai kai Allah ya isa. Ai mu masu rauni ne. Kada mu riƙa jinkirin tuba. A kullum mu riƙa self accountability, self assessment, self evaluation. Kullum ka kwanta ka duba laifin da kai wa Allah, ka tuba. Gari in ya waye, ka tabbatar ka baka koma gare shi ba. Bawan Allah na ƙwarai shine jiyansa ya fi shekaran jiya kyau, yau ɗinsa ya fi jiyansa, kuma gobe yana ƙoƙarin ya fi yau ɗinsa kyau, jibi kuma tafi gobe kyau. Wannan shine bawan Allah na ƙwarai. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon cika sharuɗan tuba. Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Gobe za mu sake tashi akan kissa ta mata, ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Allah ta'ala ya kai mu zuwa gobe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.